Rahim. Me kake nufi ne, kwamishina? Kana nufin wai dole sai an shigar da kes ɗin nan kotu? Ya tambaya hankalin shi a tashi, a zuciyarsa yake jin dama ta kusa da ta ƙarshe ita ma tana neman kubuce mishi. Ai maganar zuwa kotu ya wuce wai, ranka ya daɗe. Na kira kwamishina Sunusi Isa, ya tabbatar min da sai dai fa mu yi haƙuri, wannan maganar ta fi ƙarfin shi, kuma yana tunanin gwamnan ya sa hannun shi a maganar, shi yasa yana tsoron ya zafafa a zo a samu matsala. Kuɗin da muka tura mishi ma ya ce zai dawo da su. Katse wayar yayi kawai don babu abin da sauraron yake ƙara mishi sai tashin hankali. Lambar Hajiya Kaltum ya lalubo ya danna mata kira, yana ganin yanzu dama ɗaya ta rage masa da zai yi amfani da ita ya kuɓuta. Ko da ta ɗauki wayar ta, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kaltum, kin raina ni ko? Da izinin waye kika fita kai Halima asibiti har kika kwana 2 a can? Yi mata tambayar cikin tsawa. Banza ta ba ajiyar shi ta ci gaba da sauraron faɗan nasa mara dalili. Da ta ga Halima tana sauraron ta kuma tana nema ta fahimci faɗa yake yi, sai ta ɗaga mata hannu alamar tana zuwa. Wajen ɗakin ta nufa, har lokacin wayar yana kunnenta. Wallahi idan kina son kanki da arziki, ki tabbatar kin dawo gida a yau ɗin nan. Idan ba haka ba sai na yi mungun saba miki. Aikin banza, aikin wofi. In ban da ke da baki san darajar kanki ba, wacce wawuyar mace ce za ta rinka ba kishiyar ta kula irin haka? Matar da ko kaɗan ba ta ɗauke ki da daraja ba, kuma ba ki a gabanta. Na tabbata da ita ce, wallahi ba za ta taɓa zama da ke haka ba. Ki tabbatar kin koma gida kafin yamma, ina fata kin fahimce ni. Katse wayar ta yi kawai ta maida cikin jakar hannunta. Da ta ji ya sake kira ma, a maimakon ta ɗauka sai ta kashe wayar gaba ɗaya ta cusa a cikin jaka. Sake fuskar ta ta yi sosai babu alamun damuwa, ta koma cikin ɗakin da sallamar ta. Hajiya Halima ta kira ta, sai kuma ta yi shiru. Na'am, ya aka yi Halima? Ta tambaye ta bayan ta mai da dukkan nutsuwarta a kanta. Alhaji ne ko? Ta yi tambayar cikin taraddadi. Eh, shi ne. Kafin ta sake furta komai likita ya turo ƙofar ɗakin ya shiga da sallamarsa. Ƙara dudduba jikin Halima ya tabbatar babu wata babbar matsala, sannan ya rubuta musu sallama kamar yadda suka nema da safe. Nan da nan suka fara harhaɗa 'yan kayayyakin su don komawa gida. Babbar sa'ar da ta yi har ya sa ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi tararwa da ta yi baya nan lokacin da suka isa gida. Gudu gudu ta harhaɗa kayanta a cikin wata jakar matafiya madaidaiciya, ta ɗauki duk wasu abu da ta san za ta buƙata masu muhimmanci ta zuba a cikin jaka. Leƙa ɗakin Fatima ta yi ta ganta suna ta kwasar barci ita da Sa'adam. Wasiƙa ta aje mata inda ta san idan ta farka za ta gani, sannan ta bace daga ɗakin. Ko Halima bata ga fitar ta ba har ta fice daga gidan gaba ɗaya. Mai gadi ne ma ya nemi kawo mata cikas, amma ta ɗaura fuska ta ce ba daɗewa za ta yi ba. Cikin sa'a ta samu mai adaidaita ta hau suka bar layin gaba ɗaya. Dab da ficewarsa a layin ne ta ga motar Alhaji yana komawa gida. Dukunkuna kanta ta yi a hijabi don kar ya ganta har suka ɓace wa juna. Oh my God! Wani ƙaramin teburin gilas da yake ijiye a gabansa ya kai wani wawan bugu da kafcecin hannunsa sai da ya tarwatse gaba ɗaya. Huci yake shi kaɗai kamar kububuwa, yana neman wanda zai sauke wa fushinsa a karo na uku. Ya sake warto wayar sai ya sake danna kiran lambar ya ƙara a kunnensa. Kiran yana dab da tsinkewa aka ɗauka daga can ɓangaren. Abin da ya bashi mamaki kuma ya saka shi tunani yadda ya mishi sallama cike cike kuma ba tare da wasa ko barkwanci kamar yadda suka saba yi ba. Ƙoƙarin danna zuciyarsa yake yi, sannan ya tausasa muryarsa ya fara magana. Excellency, na ji ka shiru kuma, kai da kace za ka neme ni. Look Alhaji Tijjani, na riga na yi bincike akan kes ɗin nan, alfarmar da ka nema san ba za ta yiwu ba, shi yasa ma ka ji ban neme ka ba. Don haka dan Allah ka ƙyale ni, a yanzu haka ma wani aiki mai muhimmanci nake yi, ka katse ni. Idan ba kunnen shi ne yake jin gizo ba, har wani tsaki ya ji ya ja mishi, daga bisani kuma ya kashe wayar ba tare da ya jira cewar shi ba. Shiru ya yi fuskar sa a ɗaure, ya zura wayar ido kamar zai gano gwamnan a ciki. Shigowar PA da sallama hannunsa ɗauke da wasu takardu ya sa ya daina kallon wayar ya maida hankalin shi kan PA. Ranka ya daɗe. Hannu ya ɗaga mishi alamun bai son ji. Ka shirya wa Fele tafiya Kaduna a yau ɗin nan, ya tabbatar ya sato min biyu daga cikin yaran mataimakin kwamishinan 'yan sandan da yake tsare da Kamal. Idan yaran ba su satu ba, ko matar shi ce a ɗauko. Da wannan damar zan yi amfani gurin saka shi ya damƙa Kamal a hannuna. An gama, ranka ya daɗe. Da sauri ya fita don cika umarnin da aka bashi. Kafin wucewarsa sai da ya tura wani ma'aikaci ya gyara gurin da gilas ɗin ya fashe. Shi ma yana aikin a tsorace ne har ya gama ya ƙara gaba. Dan kallo ɗaya za a yi wa Alhajin ya fahimci mungun ɓacin ran da yake ciki. Daddy, kaga wani labari da yake ta yawo a net, wai an kama wata mata mai satar jarirai tana saidawa ga manyan mutane suna tsafi da jinin. Mu dai kamar al'amarin ƙasar mu sai a hankali. Daga wannan masifa sai wancan masifa, Allah dai ya kiyaye.
Yusuf ne ya faɗi haka hannunsa na dukan cinya da muryarsa irin ta 'yan daudu. Hannunsa ɗaya riƙe da waya yana sake danna filayin ɗin bidiyon da aka watsa na hira da Barira. Da farko san bai fahimci akan me Yusuf ɗin yake magana ba, don rabin hankalinsa ba shi a kansa. Sai da ya sake tambayar sai ya maimaita mishi. Da sauri ya warce wayar a hannunsa yana kallon bidiyon. Hantar cikinsa ne ta kada, idanuwansa a warwaje ya ce, "Inna lillahi, wannan ai Barira ce. Daddy, ka santa ne?" Suka haɗa baki gurin tambayar sa duk su biyun da mamaki a fuskarsa. Ni ya za a yi in santa? Kawai dai na ji ta faɗi sunan nata ne a cikin tambayoyin da aka yi mata. Me duk kuke wani kallo na? Ya tambaye su yana zazzara idanu da alamar rashin gaskiya ƙarar a fuskarsa. Ko kafin su amsa shi an kira shi a wayarsa. Gali, haka za mu yi da ku ko? To tunda abin naku ya zama na rashin mutunci, daga kai har Tanko, ga albishir da dumi-duminsa. Kuna tunanin idan an gurfanar da Usha a kotu ni kaɗai ne kawai zan kwan ciki? Kuna tunanin ni kaɗai ya sani a matsayin wanda yake yi wa aiki ko? To kun yi kuskure, domin tun da daɗewa na taɓa faɗa mishi wannan aikin da yake min ba nawa ba ne ni kaɗai, haɗin gwiwa ne mu uku tsakanin ni da kai da kuma Tanko. Don haka ku shirya jiran sammaci a kowane lokaci. Ba zan taɓa yarda in rushe ni kaɗai ba akan zunubin da ba ni kaɗai na aikata ba. Haba Sumaila, ya kake irin wannan maganar? Ai aminci bai ce haka ba. Sansarai ya yi da wayar a hannunsa lokacin da ya fahimci ya katse wayar daga can ɓangaren sa, ya ma rasa wani irin tunani ya kamata ya yi. Na Barira da 'yan sanda suka kwamushe ko kuwa wannan mummunar labarin da Sumaila ya jira shi ya faɗa mishi? Daddy, lafiya kuwa? Suka sake haɗa baki gurin tambayarsa suna tunanin me ya dagula walwala da nishaɗinsa cikin kankanin lokaci haka. Bai tanka masa ba, sai ma wayarsa da makullin motarsa da ya ɗauka ya fice daga falon. Cikin kankanin lokaci yasa aka binciko mishi ofishin da aka kulle Barira. A lokacin ne ma ya fahimci DPO da yake riƙe da gurin ai mutumin sa ne sosai kuwa. Ya sha mishi alheri da dama duk da ba wai ya taɓa neman wata alfarma a gare shi ba ne. Murmushi fuskar sana bayyana farin ciki a fili. Daɗin alkhairi kenan, ka ya da ita a baya ka tsince ta a gaba. Nan take lalubo lambar DPO ya danna masa kira. Ba tare da wata ja'in ja ba suka tsarance shirya yadda zai saki Barira a yammacin ranar. Shi kuma a take ya tura mishi kuɗaɗen da ya yi mishi alkawari ta akawunt ɗin shi. Babbar matsala ɗaya ta kau, saura ɗayan, ya faɗa a fili yana sake gyara gidar da ya yi akan doguwar kujera. Yana ta tunanin ta inda ya kamata ya fara bullowa ɗayan matsalar nan nauyar barci ya kwashe shi a nan kan kujerar. Da sanda ya murɗa hannun ƙofar ɗakin ya shiga ciki kamar wani tsohon munafiki. Ƙoƙarin yalwata fuskarsa da murmushi idan ya san shi ɗin mai yawan laifuka ne a gurinta. Ga kuma wani babban al'amari da yake neman zuwar mata da shi, shin ko ma za ta yarda? Ya san halinta ciki da bai, mace ce mai tsananin tsantseni akan kiyaye abin da addininta ya hana. Gaskiya bai ji daɗi ba da mai gobe za ta yi kyau ya ce dole sai da Hajiya Kaltum zai aikata wannan ɗanyen aikin. Ya san da Halima ce al'amarin sai ya fi zuwar mishi da sauƙi. Wasu 'yan kuɗaɗe masu kauri kawai zai danƙa mata ta amince da buƙatarsa. Ko da yake ita ma Kaltum ɗin ai dole ta yarda. Dolenta ko tana so ko ba ta so, tunda a ƙarƙashinsa take. Jan ido kawai zai yi mata. Hajiya, kina ina? Ya faɗa da taushin murya yana sake lalleka cikin ɗakunanta. Shiru, bai ji motsinta ba, alhalin ainihin ɗakin barcinta ya shiga yana zazzara ido don ganin ta inda za ta ɓullo. Wata farar takarda ya gani a ninke akan ɗaya daga cikin fulan gadonta. Da sauri ya ɗauki takardar ya warware, gabansa yana matsanancin faɗuwa. Alhaji, na daɗe ina maka nasiha da addu'a akan munanan halayenka. A kullum fata nake da tunanin yaushe zaka shirye ka tuba zuwa ga Allah. Amma a yanzu na yanke wannan tsammanin, shi yasa na yanke shawarar nisartar ka da iyalinka. Daga ƙarshe ina shawartar ka kar ka kuskura ka neme ni dan ba za ka taɓa samu na ba. Ba zan ci gaba da zama da kai ba ka halakar da ni. Fatan alkhairi, Alhaji Sumaila. Ya ya zauna akan gadon, hannunsa riƙe da takardar da ya gama karantawa. Sagumi ya buga da hannu biyu. Ga mamakinsa wasu zafafan hawaye ne suka zubo daga idanuwansa. Hannu ya sa ya shafo da mamaki, da gaske dai kukan yake yi. Rabon shi da kuka tun bayan rasuwar Ado, ɗa mafi soyuwa a zuciyarsa. A sanye ya shiga ɗakin bakinsa ɗauke da siririyar sallama. Ganinta tana rusa kuka hannunta riƙe da wata farar fefa shine ya ƙara sanyayar masa da jiki. Fatima, a yau dai na barki ke da ƙannenki, idan kin ga dama ki tubar wa Allah ki bar aikata munanan ayyukan da yake aikatawa. Idan kuma baki ga dama ba ki ci gaba, duniya ce ta ishe ki riga da wando, wanda bai zo ba ma jiransa take yi. Amma ina tausaya miki lokacin da za ta kwala ki da ƙasa bayan ɗaga ki ƙololuwa da ta yi. Abinda takardar hannun Fatima ta kunsa kenan.
Daddy, da gaske Momi ta bar mu kenan? Dan Allah ka ce mata ta dawo, wallahi zan daina duk abin da nake yi da ba ta so, dan Allah ka dawo mana da ita, Daddy. Cikin kuka take mishi waɗannan maganganun tana jijjiga hannuwan shi, hankalinta a matakar tashi. Ku yi haƙuri Fatima, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kalmar da yi ta maimaita mata kenan har ya fice daga ɗakin gaba ɗaya, zuciyarsa cunkushe da kunci da matsanancin damuwar da ya rasa ta inda zai kamo bakin zaren. Rakuɓewa gefe ta yi lokacin da ta gan shi yana ƙoƙarin wucewa ɗakinsa, zuciyar ta cike da tsoronsa. Ba ƙaramin bugu ta sharin nan a hannunsa ba, shi yasa ta yanke shawarar nesan ta kanta da shi. Halima, ya jikin naki? Ya tambaye ta a sanyaye. Da sauƙi, ta amsa a tsorace, ta rakuɓe gefe ta wuce ɓangaren ta. Karfe 5:30 daidai na yamma motocin mataimakin kwamishinan 'yan sanda suka faka a ƙofar ofishin. Tun daga bakin ƙofa ƙananan ma'aikata suke ta kamewa suna sarawa har ya isa ofishin DPO. Kallo ɗaya za ka yi mishi hantar cikin mara gaskiya ta kaɗa, saboda wani mugun kwarjini da yake da shi. Yana sanye ne cikin kakinsa na aiki, ya kwama wani bakin gilashi a fuskarsa. Da rawar jiki ya miƙe tsaye ya sara masa, ƙirjinsa na bugawa. Mai zai kawo mataimakin kwamishina ofishinsa a yammacin nan? Ire-iren tunanin da yake yi kenan har Abdul ya nemi kujera ya zauna, ya ɗora kafarsa ɗaya kan ɗaya. Gilashin idanuwansa ya zare cikin natsuwa ya ɗora akan teburin gabansa. Ƙure shi da kallo ido cikin ido. Tsawon lokaci bai ce mishi uffan ba, yana kallonsa, wanda hakan ya ƙara ruɗe cikin DPO. Bayan cin amanar aikin ka da kake yi ta hanyar karɓar ƙananan cin hanci bai ishe ka ba, har sai ka karɓi kuɗi a hannun Honorable Gali don ka saki matar nan mai satar jarirai. Ƙugu jikinsa ya ba da wata ƙara saboda tsabar ɗimuwar da ya shiga ciki. Kanshi ya saukar ƙasa yana mai tsananin jin kunya, ta ya aka yi san ya karɓi kuɗi zai saki matar nan? Kana tunanin yadda aka yi na sani ne, ko kuwa kana so in faɗa maka yawan kuɗin da ka karɓa ne? Da sauri ya girgiza kai alamar a'a, ya ƙara da cewa, "No sir, sorry sir." Sorry for yourself, DPO. Domin daga lokacin da ka bari na sake samun ka da laifi kwatankwacin wannan, tabbas sai na gurfanar da kai ka karɓi hukuncin da doka ta tanadar akan rubabbun 'yan sanda irin ka. I hope you get me. Yes sir, ya amsa a tsorace yana ƙara sara mishi. Tsabar tsoro kamar zai saki kashi a wando. Daga nan kai tsaye inda aka tsare Barira ya shiga, tana rakuɓe jikin bango a wulakance. Kusan ko ina a jikinta da taban duka, ko a gurin 'yan sandan ta ci bugu ba kaɗan ba. Hannayensa zuba a aljihu yake kallonta yana karantar ta. Ganin shigowar shi ya ƙara tsoratar da ita, ta zaci wani dukan za ta sake ci. Na san wanda kike yi wa aiki a garin nan, idan kuma kina tantama bari in tuna miki wani aiki da kika yi masa na kusa da wannan da asirin ki ya tono. Kin je gidan biki a hayi ƙarshen kwalta kin saci jariri. An yi haka ko ba a yi ba? Ya ƙara mata tambayar da tsawar da ta ƙara tsoratar da ita. An yi haka, wallahi an yi haka, babu ko tantama. Good, don haka ki taimaki kanki ki faɗa min wanda kike yi wa aiki da bakinki. Tsuru-tsuru ta yi da idanu tana kallonsa, tsoron furta sunan shi take yi ba kaɗan ba, dan ya sha tsorata ta da cewa duk ranar da aka rutsa da ita ta kuskura ta kira sunan shi, tabbas a wannan ranar ba za ta sake kwana a duniya ba. Wani ɗan akwati ta ga DPO ya buɗe ya miƙa wa Abdul. Fulaya ya ɗauko mai matuƙar kauri da girma ya fara matsawa kusa da ita. Glass ɗin idonsa ya cire ya makala gaban aljihun rigarsa. Kin san me zan miki? Yatsun kafar ki zan guntule ɗaya bayan ɗaya idan baki faɗa min ba. In haɗa da yatsun hannayenki, daga ƙarshe in baki faɗa ba in kwakwale idanuwanki sannan in faɗa miki sunan wanda yake yi wa aikin. Ja da baya ta fara yi tana zaro ido cike da tsoronsa har zuwa lokacin da ya ƙure ta a bango. Wayyo Allah, ka yi haƙuri, wallahi zan faɗa. Honorable Gali ne yake saka ni. Jinjina kai yayi, dama abin da yake son ji kenan. Ya mai da fulayar suka fice daga cikin sel ɗin aka sake garkame ta. Suna ji ta fashe da wani mahaukacin kuka. A hanyar shi ta komawa ofis ɗinsa ne ya ga miss call ɗin Yasmin rututu a wayarsa, da yake a nan cikin mota ya bar wayar. Yasmin lafiya? Ya tambaye ta da sauri lokacin da ta daga kiran shi. Yaya Abdul, tun ƙarfe 5 ya kamata a ce su Abi sun dawo gida, amma har yanzu ba su dawo ba. Na kira makarantarsu an ce tun ɗazu an kwashe yara gaba ɗaya. Katse wayar yayi cikin tashin hankali, ya umarci direba ya juya kan motar zuwa gidansa. Suna tsaye cirko-cirko a falon gaba ɗayansa har da su Dr. Abida. Aisha ce kawai a zaune. Maimakon tafi su shiga damuwa, ita ce take ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Yana sanya kafarsa cikin falon duk suka taso zuwa gurin shi kamar za su gan shi da yaran. Kafin ya ce komai aka fara kiran shi a waya. Da sauri ya daga kiran duk da bakuwar lamba ce, bayan ya saka a handsfree.
Abdul Ahad, jajirtacce kuma tsayayyen jami'in ɗan sanda mai gaskiya. A yanzu kam zan gani shin gaskiyar taka ta gaske ce. Ga kyawawan yaranka guda biyu a hannuna. Ka miƙo min iyalina da Kamal da yake hannunka a tsare, ni ma in miƙa maka yaranka cikin ƙoshin lafiya. Daga nan kuwa aka saka mishi muryar Ummi da Abi suna kiran "Daddy, ka cece mu." Muryar suna bayyana kuka suke cikin da tashin hankali. Da sauri Aisha ta dafa gadon bayanta da ta ji ya riƙe mata cikin kankanin lokaci. Nan da nan naƙuda ya taso mata gadan-gadan. "Wash, wayyo Daddy, bayana," ta faɗa haka da ƙyar tana sake dafa bayanta da take jin kamar zai tsage gida biyu. Hankulansa a tashe duk suka yi kanta suna jera mata sannu. Hankalin Abdul da Momin ya fi na kowa tashi saboda sun san EDD ɗinta saura sati 3 da kwanaki. Hannunta ɗaya ya kamo da ƙyar yana ƙoƙarin rungumo ta jikinsa gaba ɗaya. "Sannu baby, gani nan, ina ne yake miki ciwo? Ko haihuwar ce ta zo tun lokacin ta bai yi ba?" Ya tambaye ta a ruɗe, muryarsa sai rawa yake yi kamar zai saka kuka. Momi ce ta ɗan dudduba ta sannan ta umarci Abdul ya ɗauke ta zuwa ɗakinta. Tun kafin ta ƙarasa aje numfashin maganar ta yi sunkwace ta kamar ƙaramar yarinya. Ko nauyin cikin jikinta bai ji ba, ya kai ta har bedroom ɗinsa. Sake duba ta yi sosai ta kalli Abdul, hankalinta yana ƙara tashi. "Haihuwa ce, Abdul." "Dakta, dama ana haka?" "Exactly, delivery date ɗinta bai yi ba sai ta haihu." Ya tambaye ta fuskar sai yana bayyana zallar mamaki. "Expected delivery date dai, daman ai hasashe ne, kuma ko a hasashen an ce plus 2 weeks or minus 2 weeks, komai yana faruwa ne bisa ikon Allah da hukuncinsa." Ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin saka safa a hannuwanta. Shi kan Abdul sai mamaki yake don haihuwar Abi a ranar da EDD ɗinta ya cika a ranar ta haihu. Wani nishi mai ƙarfi da ta fara yi yasa ya ƙara matsawa jikinta da sauri yana jera mata sannu. Sai salati take yi da sallallami, ta riƙe hannun Abdul kam kamar hakan shi zai sassauta mata halin da take ciki. "Dakta, ko dai za mu tafi asibiti?" "Ko mun je dai ni ce mai karɓar haihuwar, ni kuma babu abin da zan mata sai lokacin haihuwar da yayi." Ganin haihuwar ta taho ga dangadan ya sa ta mai da hankalinta sosai kan Aishan. Dabara ta yi wa Abdul cewa ya je gurin su Khadija su bashi reza ya kawo mata. Ko kafin ya dawo sai kukan jinjiri mai nuna alamun cike yake da ƙoshin lafiya ya karaɗe kunnuwansa gaba ɗaya. Sai hamdala ya yi wa juna barka da tsakani. Cikin mintunan da ba su wuce 30 bayan gyara Aisha tsafta jaririnta mai kama da mahaifinsa kamar ya yi kaki ya ijiye. Zuwa dare ko idan aka kalli Aisha ba za a ce ita ta haihu ba. Ta yi shar sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Duk suna cikin ɗakin ana jajanta halin da su Abi suke ciki da kuma tunanin yadda za a yi a karɓo su. Ita Momi ta yanke shawarar Abdul ya miƙa su ga Alhaji Tijjani kawai ya karɓo yaransa. Idan suna da rabon shan ruwa a gaba duk abin shi bai sai ya yi musu komai ba sai abin da Allah ya kaddara. Abdul da Aisha dai ba su ce komai ba sai sauraron su da suke yi. "Daddy, ni dai dan Allah ina roƙonka alfarma ɗaya," Aisha ta faɗa a hankali, fuskar ta yana kan Abdul tana haske shi da wani tattausan murmushi da yake narkar mishi da zuciya. Shiru suka yi gaba ɗaya, hankalinsu yana kanta. Jinjiri yana hannun Yasmin tana ta shafa tafin hannun shi. Addu'a take a zuciyarta Allah ya nuna mata ranar da za ta haifi nata bebin. Da farko ina so ka ji tsoron Allah, ka ci gaba da tsarkake zuciyarka game da aikinka. Kada ka ce dan an kama yaranka zaka gurɓata tarihin gaskiyar da aka san ka da shi a ɓangaren aikinka. Ka miƙa marasa laifi ka karɓo yaranka. Ka yi haƙuri, azzalumai babu abin da suka isa su yi wa Sahabi sai abin da Allah ya kaddara zai same su. Duk yadda muka kai da son su Ummi ta, idan Allah ya kaddara ajalin su. Shiru tai tana jin kalmar tana jin ɗacin ta a ranta. Idan Allah ya kaddara ajalinsa a hannun waɗannan azzaluman yake, babu yadda muka iya sai dai mu yi haƙuri. Don haka don Allah ina roƙon batun batan Abi mu ɓoye ta a cikin dangi da iyayenmu. Da sauri duk suka daga kai suna kallon ta da mamaki a fuskokinsu. Bata damu da kallon da suke mata ba, ta ci gaba da cewa, sannan kuma batun haihuwar nan ta ma mu ɓoye ta. Haba Aisha, ya zaki ce haka? Yasmin ta yi saurin tambayar ta don ta ji tana neman kashe ta da mamaki. Yasmin, idan batun haihuwar nan ya baza a dangi dole batun batan Abi ya bayyana. Don haka a yanzu tun da jibi za a fara shiga kotu mu yi ta addu'a, mu fuskanci shari'ar da take gaban mu, mu ga abin da Allah zai yi. Dan ni a fahimta ta kes ɗin nan ba zai ɗauki wani tsawon lokaci a kotu ba tunda duk muna da ƙwararan hujjoji a hannunmu. Bayan kammala shari'a sai mu bayyana komai ga iyaye da 'yan uwa mu ba su haƙuri. Gaba ɗaya kallon ta suke yi da mamaki suna girmama zurfin tunani da hangen nesa irin nata. Momi da suka Dija kuwa har sun fara sharar hawaye suna girmama halin karamci irin na Aisha da na mijinta.
Su kuwa me za su yi wa waɗannan iyalan su saka musu abin alkhairin da suka yi musu? Ai sai dai addu'a da fatan gamawa da duniya lafiya. Na girmama tunani da hangen nesan ki, baby, kuma na yi miki alfarmar da kika nema, amma ko za mu ɓoye wa kowa wannan al'amarin? Dole mu faɗa wa mutane biyu don su taya mu da addu'a. Kallo mai ɗauke da alamar tambaya take jifan shi da shi. I baby, dole zan faɗa wa Ardo, ita kuma dakta ta kira baba ta faɗa mishi. Waɗannan mutane biyu ne da dole su san halin da ake ciki. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.